Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Ma'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 60. Fatima, ni zan tafi bakin aiki zuwa nan da Lahadi. Zan dawo mu tafi a maku passport. Ki kula da mama, kar ta yi wasa da yawa, idan ta ji sauƙi sosai sai ta ci gaba da zuwa makaranta. To, Allah ya kiyaye hanya, ta amsa masa. Dan jimiye a tsaye yana kure mata kallo da buɗaɗɗun idanunsa. Hular tashi ta karɓi yar zagayayyar fuskarta mai ɗan haske kaɗan. Ji yake kamar ya bar mata hular a kanta ya yi ta kallonta a hakan. Jin ya yi shiru kuma ta san da tsayuwarsa a wajen ya sa ta ɗan ɗago kanta tana sake haɗa fuska. Gyaran murya ya ganin yadda ta yi kicin kicin kamar za ta fashe masa da kuka. Fatima, ki miƙo mini hulata, ya furta hakan yana sake rage aman muryarsa. Falmata wacce tsayuwarsa a kanta da idanunsa da take ji suna mata yawo a jiki tamkar suna mintsininta yasa ta diriri ce ta gaza fahimta me yake cewa, ba wai don bata ji yaren da yake yi mata ba ne. Mama bacci take, ta ce da shi tana fatan ya bar kanta. A hankali ya sunkuyo har tana iya jiyo hucin numfashinsa a fuskarta. Ya kai hannunsa guda ya zara hularsa da ke kanta ya mayar a kansa. Na tafi, ya ce da ita yana juya ya bar wajen. Wani irin yanayi ta ji a jikinta, uwa wacce aka zuba wa ruwan sanyi. Har ga Allah ta mance da hularsa da take kafe a kanta. Rinsa idanunta ta yi da ƙarfi tana jin yadda zuciyarta take bugu. Hajja wacce duk abin da ya faru akan idanunta tana iya hango su daga inda take. Au au ho, aikin banza, ihu bayan hari. Da kike wani rintsa ido kina wani kawar da kai ya kadan gariyar gobara. Ai wallahi ni dai na daina saki a hanya kan sha'anin aurenki, tsakanina da ke ido. A ce wai tsawon shekaru fiye da 5 kin kasa zama cikakkiyar matar gida, ke kenan ɗaurewa miji fuska kina mazurai. Zauna nan yarinya, za a yi baki lokacin da babban soja ya gaji da halinki ya sillo aurensa, babu ni a masu yi miki dannar ƙirji ko muƙamuƙi ba zan danna miki ba. Cikin rashin kulawa da zantukan Hajja wadda Falmata ta riga ta saba da jin makamantarsu ta ce, Hajja me ta me Hajja ta me kika ce? Abinda wancan ya ce shi na ce, ta amsa mata tana shirin miƙiya daga inda take tana ci gaba da mitarta. Katuwar mace kamar ki a ce wai har yau tana da miji amma bata san amfaninsa ba sai renon ya. Aini ina kamar ki na yi aure na biyu. Kika ce me Hajja? Hajja ta, ban ji ki da kyau ba. Na ce gidanku, ta amsa mata tana ƙarasa barin wajen. Murmushi Falmata ta domin ta san ta kular da Hajjan cikin ranta tana juya maganganun Hajja. Banda abin Hajja, shi mutumin da kullum take kumfar baki akan a kula da shi din, shi ya taɓa nuna wata alama ne na kasancewarta matarsa? Tsawon shekarun auren su a tun bata san me takamaimai kalmar auratayya ke nufi ba, har ta zo ta san me ake nufi da auren ta hanyar malamar da take koyar da ita, wacce a farkon fara ɗaukar darasi a wajenta take yawan yi mata bayani akan auratayya a addinance da yadda mace za ta kula da kanta da mijinta ta fuskar auratayya ba tare da kunyar komai ba. Cikin rashin sanin ta Hajja ce ta yi wa malamar bayanin ƙarancin ilimin da wayan Falmatan, ta kuma roki da ta dinga mata darasi na musamman akan auratayya. A hankali yau da gobe ta fahimci menene auren, matsayin miji a gun matarsa da matsayin mata a wurin mijinta. Ta shiga rudani na sosai da har kawo yau bata fita daga cikinsa ba. Yaushe ya kaka da baban mama suka yi aure? Ita bata san lokacin ba, kawai jin ya kaka tai da cikin mama. Akwai tsoro mai tafe da son ba da kariya tare da kyautata zato ga 'yar uwarta ya kakan, haɗi da son tsaftace mama. Shi yasa a kullum lokacin da tunanin hanyar da aka bi aka samar da mama ya taso mata, take yakar tunaninta da ƙarfi da yaji. Ba ta son wani abu da zai aibanta ya kaka ya raɓi tunaninta. Kewa tare da ƙaunar 'yar uwarta bai ragu ba ko kaɗan a cikin ranta, sai ma zurfafa da yake yi sake yi ya yi mata ƙaton miki a cikin rai. Rashin son su yi zaman auratayya irin na sauran ma'aurata da biya muradi ya nuna tsawon shekarun bai taɓa damunta ba, hasali ma ta fi son hakan. Zaman mama take tana rayuwa ne a ƙarƙashinsa kaɗai domin mama za kuma ta ci gaba da tsayawa ɗauke da aurensa a kanta har abada muddin tana tare da mama.
Daga Niyami kai tsaye Maraɗi ya wuce. Bayan isar shi fada ya kai gaisuwa. Kai tsaye ɓangaren sa ya nufa ba tare da ya shiga cikin gidansu wajen Hajiya Umma ba. Ya san yanzu tana tare da jama'a masu neman taimako da 'yan barandanta, sai zuwa yammaci zai shiga wajenta, zuwa lokacin kafa ta ragu a sashen nata. Tattaki ya zuwa sashensa da yake bigiri guda na gidan. Bayan da suke kai kawo a fada suna ta kai gaisuwa bayan waɗanda ke take masa baya tun daga ƙofar fada. A bakin sashensa suka ja tunga. Daga tsarinsa bayi maza ba sa shiga ɓangaren gidansa da matansa da ke ciki. Yana sanya kafarsa a cikin gidan ya ji wani yanayi marar daɗi na lullubarsa. Hakan ko yana da nasaba da rashin daɗin zama a gidan da yake ji har kullum, ya kuma rasa dalili. Taku ya fara yi da nufin isa sashen Gimbiya tashi Maimunatu, sai dai 'yan hannuwan da ya ji sun riƙe masa kafafunsa, su suka sanya shi ya maida ganinsa ƙasa. "Yumna," ya furta yana yar dariya tare da kai hannu ya ɗauki 'yar yarinyar da take ta yi masa dariya. Ya ɗaga ta sama ya cillata tana ɓangala masa dariya. Rungume ta yi a jikinsa lokacin da yake mai da nubansa kan mamarta wacce take ƙarusuwa wajen, fuskar ta ɗauke da murmushi. A shirye take tsaf, ba wata shahararriyar kwalliyar fuska ta ba, illa jikinta da yake kirif a rufe da babban mayafi tun daga wuyanta da ya sha ado da tufafi irin na alfarma wanda ya amshi zubi da tsarin jikinta. Na san ɓaleliyar mace mai zubin matan Fulanin usul. Janye idanuwanta ta daga cikin nasa kamar koyaushe da ba ta iya jurar ganin cikin idanunsa, duk kuwa da tsawon shekarun da suka shafe a matsayin ma'aurata. "Barka da dawowa, baban Yumna, da fatan ka iso lafiya." "Lafiya, mun same ku lafiya. Yaya Yumna?" "Ga ta nan lafiya kalau." Ɗan shiru suka yi kafin ya katse shirin da tambayar ta, "Ina kuke da nufin zuwa da hantsin nan haka?" Ya ɗan a ɗan ruɗe ta ce, "Za mu shiga fada gaishe da Hajiya Umma." "Ba za ku fita yanzu ba, Umma na tare da jama'a da wannan lokacin, ba na son idanuwan jama'a bisa ga kan ɗiyata. Ko dai ki bar ki tafi ke kaɗai, ko kuwa ki bari da sanyin la'asar ku tafi tare." Ko kusa ba za ta so ‘yarta ta gitta ta kurkusa da ke shige fargin biya Maimuna ba, bare har ta taka kafafunta cikin wani al'amari da ya gifta a tsakaninsu mai girma, wanda ya tarwatsa takaitaccen zaman daɗin da suka fara gudanarwa a tsakaninsu. Daga nan aka yi walƙiya, kowa ya shaida kowa. Yayin daga lokacin ta fara bin irin takun Gimbiya Maimuna da nazari, nan ta fahimci da yawa daga cikin ɓoyayyun fuskokinta masu cike da abubuwan al'ajabi tare da sarƙaƙiya da baki ya yi kaɗan wajen furta su ga wani, har sai idan wannan mutumin ya ga komai a idanunsa. Hakan yasa ta rufe komai ta haɗiya a cikinta, ta kuma killace kanta da ɗiyarta daga Gimbiya Maimuna da 'yan barandanta, domin ita ɗin ai guba ce ga rayukan alhalin ahalin masarautar Maraɗin. Da sauri ta miƙa hannu tana ƙoƙarin amsar 'yar tata daga gare shi. "Mun haƙura zuwa yammaci kamar yadda ka faɗi ɗin, muna mauna biya Maraɗi." Janye Yumna ya hana ta ɗaukar ta a hankali, ya kamo hannunta tare da sarƙafe 'yan yatsunsa a cikin nata hannun. Yana jin yadda taushin hannunta ke tado masa da yanayin da yake ta dannewa tsawon satuttuka. Muryarsa tafe da amo mara ƙarfi ya ce, "Mu ki ciyar da ni abinci na. Na taho tare da yunwa mai tsanani." Ƙoƙarin zare hannunta take yi tana satar kallon sashen Gimbiya Maimuna. Cikin sa'a idanunta ya sauka akan Ganala, shugabar bayan sashen Gimbiya Maimuna, tana dana abin da yake goge gilashin falon gimbiyar ta ciki a zahiri, wanda tashin farko Siyama ta fassara abin da take ta da ɗaukar rahoto. "To biya Muraɗi," amma shi ya ce mata lokacin da yake jan hannunta zuwa sashensa. Kai tsaye da Yumna saɓe kan kafaɗarsa ta dama tana ƙoƙarin ɗauke hular kansa. Suka fara taku tare da masaniyar yau wajenta ya kamata ya kwana a tsarin kwanakin girki. Gimbiya Maimuna, wacce tun isarsa fada ta samu labarin zuwansa, inda bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta tashi cikin tarbarsa. Ta tashi an kullan bayanta da aikin gyara gida, wasu kuma na haɗa mata ruwan wanka tare da fidda mata kayan da za ta sanya a jikinta. Zuwa shigowarsa gidan, ta fito daga wankan ta fara shiri, yana dosar gidan sako ya iso mata. Hakan yasa ta miƙe daga gaban madubin ta ƙarasa gaban babban windo na ɗakin ta dake sama, ta raba labulayen biyu daga inda take ta hangi komai da yawa kana tsakaninsa da Siyama. Wani irin tukuki take ji yana taso mata daga cikin rai har tana jin ɗacinsa a makogwaro. Me yasa ne wankin hula ya kai ta dare har tsakiyarsa?
Lamarin da suka yi hasashen yiwuwarsa a watannin zuwa shekara bayan zuwanta masarautar Maraɗi, sai gashi shekaru har sun fara ƙoƙarin haurawa ƙirgen yatsu 5. Wace irin mummunar rashin sa'a ne gare su haka? Wane sirri ne da yake ɓoye cikin duhu da ya zamto hamshakin da ya shiga tsakaninta da cikar burinta? Menene shi da ya wuce tasirin ƙarfinsu? Tattare labulayen ta ci kwaikwaye shi a tafin hannunta, tana jin kamar ta yi girgiza ta fasa bangon ta dira a sashen Yarima Yusufa ta ƙaddamar da manufarta. Ranki ya daɗe, bata bari da Gala ta ƙarasa kalmominta ba, wacce ta shigo ta durƙusa daga bayanta. Da hannu ta dakatar da ita. A yi gaggawar shirya biya Muraɗi abincinsa a aika da shi shiyarsa. Ke za ki miƙa abincin da kanki, daga nan ki kawo mini labari na lamarin da ya auku gaba gare ki. Allah huci ran gimbiya 'yar sarki nahiyar mu mai girma, mai umarninki shine abin bi. Da shigarsu sashen nasa da yake mai matuƙar girma da tsari tare da wadatar tsafta da ta haifar da kyakkyawan yanayi a wajen. Ya zauna bisa ɗaya daga cikin kujerun falon nasa yana sauke Yumna kan kafafunsa. Siyama wacce ta sabule mayafinta ta ajiye a gefe, ta sunkuya tare da yin gurfanu a gabansa. Cikin natsuwa ta kai hannunta tana kunce masa igiyar takalminsa tare da zare masa shi a hankali. Dan kiɗan da waƙarsa ta yi da ke nuna alamar shigowar saƙo ya sa shi zaro wayar daga aljihunsa. Lokacin da take ƙoƙarin karɓe hularsa da ke hannun Yumna, ta ƙi ba da hular. Ki bar mata hular mana, kika sani ko ɗiya ta yi gadon babanta? Da murmushi bisa fuskarta ta wuce sama domin ajiye masa takalmansa. Ta zo ta fara yi masa shirin girki. Saƙon Gimbiya Maimuna ne mai ɗauke da tsarurrukan kalamai na barka da zuwa, ƙarshe take sanar da shi ta ba da saƙo a kawo masa. Fita ya daga wajen adana saƙon yana shirin ajiye wayar, hoton da ya ɗauke su ɗazu ya bayyana a fuskar wayar. Ɗan yatsunsa ya sa ya jawo hoton ya cika wayar, yana nutsar da idanunsa kan fuskar ta mai ɗan haske kaɗan da take ɗaukar da wani sirri mai tasiri da ya zarce a kira shi kyau. Fatar ta sumul-sumul, babu wasu kurarraji bare tabbuna, manyan idanunta da yankansu yake a tsaye da ƙwayar baƙi na cikinsu mai girma ne sosai, suna da ɗaukar hankali ta yadda ko yaya ta juya su sai mutum ya gansu, har kullum yana dogon tunani akan son ganin me makantarsu. A hankali ya ƙasa da hoton zuwa kan bakinta da haƙoranta suke a buɗe tana dariya. Tsintar kansa ya da murmusawa ya kai babban ɗan yatsansa yana shafa fuskar wayar daidai zagayen ɗan bakin nata. Lokacin da ya tuno da yadda take haɗe fuska ta tsuke bakin duk idan ta ji motsinsa a wajen, ta takura kanta ta gaza walwala. Ki yi haƙuri Fatima, nima ba zaɓi na ba ne irin rayuwar da muke gudanarwa tsakaninmu. A matsayinki ta iyalina, girman laifina yasa na gaza yin wani yunƙuri. Ni ɗin mai laifi ne a gare ki da duk ranar da gaskiya ta bayyana wataƙila ba za ki yafe min ba. Hakan yasa na jinkirta miki har zuwa lokacin da komai zai bayyana a gare ki, da na tabbatar ranar tana zuwa lokacin kike da zaɓi na zama da ni ko bari na bisa ra'ayin kanki. Ki yi haƙuri Fatima Zahara, ina jin kunyar ki. Kwankwasa ƙofar da aka yi ya sa shi kai dubansa ga ƙofar tare da mayar da wayarsa cikin aljihu. Daidai da ƙarasowar Siyama wajen wacce kalamansa na ƙarshe suka sauka cikin kunnuwanta, suka yi sanadiyar harɗewar takun kafafunta tare da sa zuciyarta yin tsalle. Wace ce Fatima? Wane matsayi ne gare ta da har Biya Muradi ke neman afuwarta? Shin laifin me ya aikata mata? Ruɗaninta ta afka ne ya hana ta tsinkayar kalaman da yake mata, sai da ya ɗan daga muryarsa da ƙarfi. Siyama, ki buɗe ƙofar nan, saƙon Maimuna ne ya iso. Ba tare ta amsa ba ta taka tana nufar ƙofar. Cikin ranta damuwa 10 da 20, ta san sarai saƙon ko na menene. Abinda Maimunat ta saba yi mata ne a ko da yaushe shine yau ma ta maimaita. Tana buɗe ƙofar ta yi arba da Nagala tare da wasu bayi biyu hannunsu riƙe da manyan farantai da aka rufe su da tumaƙasa irin na alfarma. Ajiye farantan suka yi tare da yin gurfano a gabanta. Ranke ya daɗe, barka da fitowa, sako ne daga Gimbiya, ta ce a shigar da kaɓaki ga mai girma Yarima. Fuska ta a ɗaure ta ce, ki je sashe na yanzu yanzu ki kira mini Rakiya ku zo tare. Da sauri Nigala ta miƙe. Ba ke ba, ta ce da kaushin murya. Cikin sauri ta koma ta tsugunna. Ke tashi ki je ki taho da Rakiya. Tana nuni da ɗayar baiwar.
Cikin ƙasa da mintuna 3 sai ga su tare da wata yarinya mace da za ta iya zuwa sa'a ga Siyamar. Ranke ya daɗe, uwar gijiyata. Rakiya, ki ɗauko waɗannan farantan ki biyo ni da su. Ta furta haka tana juyawa ciki. Rakiya ta bi ta ɗauke da farantan guda kafin ta dawo ta ɗau sauran da ɗaya ta da ɗaya ɗaya ta shiga da su. Tana gama shigar da ta shigarwa ta fito gami da jan ƙofar, tana iya jiyo lokacin da uwar gijiyarta ta murza ɗan makulli. Kallon kallo suka yi tsakaninta da Nagala kafin ta ratsa ta tsakaninsu tana wucewa kanta a ɗage, bakinta a ɗauke da ɗan siririn murmushin, ta fara rera waƙar da ta zo kan harshenta a daidai lokacin. Aiki ya yi kyau tun da gida ya gyaru tsaf-tsaf. Allah kawo ran albashi mai fantamawa. Naku naku nawa ne na kuka ɗauka a wata ɗaya, nawa kuka ɗauka a wata ɗaya? In an bincika, in an binciki da ɗaya ɗaya har ma'aikatan Zaria har ku na fi kowa ɗan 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 ɗaran ɗan. Da kallo suka bi ta, tsaurin idanun Rakiya ba sabon abu bane ba a wajen su, duk kuwa da cewa su sun fita daɗewa a gidan, domin ita sabuwar aiki ce da Ubbo ta kawo wa Siyaman tun daga jihar Kano, Najeriya. Ba ta da kunya, ba ta kuma da tsoro ko kaɗan. Fallalliya ce ta ƙin ƙarawa. Fuskarta babu walwala, ta zuzzuba masa duk abincin da yake wajen akan wani ɗan faranti mai ɗaukar ido. Ta tanadar masa duk wasu abubuwan da ta san zai buƙata a wajen cin abincin, ta miƙe tana barin wajen. Bata bi ta kan Yumna ba, wacce ta ɗau murfin wani ɗan kwano tana miƙa mata tare da yi mata gwarancinta na yara. Ta wuce ta tana nufar sama. Ta kasan ido ya bi ta da kallo, ganin fushinta a duk lokacin da Maimunatu ta yi masa aike ya haka ba sabon abu bane a wajensa. Siyama tana da zafin kishi, shi da kansa ya san haka, saɓanin Maimunatu wacce tarin hikimarta tare da wayo yasa ba ta saurin bayyana kishinta a fili har a fahimce ta. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kafin in ban kwana da ku, ina yi ma dukkanin mutanen da ke cikin gidan nan barka da Juma'a. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa kuma muna da ikon ganin sati mai zuwa irin ranar yau. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Na goda Allah da kaban farin ciki na.